6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chad.
Labaran ƙasa da na ƙetare.
To a labaran za a ji shugaban ƙasa ya ƙara kasafin kuɗin bana daga naira triliyan 49.7 zuwa naira triliyan 54.2. Majalisar Dattawa naɗin wasu kwamishinonin zaɓe guda uku. Kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP ya goyi bayan matakin da gwamnonin jam'iyyar suka ɗauka kenan. Okoye shine halastaccen sakataren jam'iyyar. A ƙetare kuma, Masar da Falasɗinu sun yi fatali da shirin Trump na sauya masu matsuguni. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkan da kasancewa da kai ta cikin labaran ƙasa da na ƙetare na yau Laraba ta bawa ranar samu. 6 kenan ga watan Sha'aban shekara ta 1446 bayan hijira tafiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 5 ga watan Fabrairu na shekarar 2025 miladiya. Kanin labaran aka saurara, yanzu kuma sai a kyatta zama domin jin cikakkun su. Sunana Ahmad Kabo Idris. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ƙara yawan kasafin kuɗin bana daga naira triliyan 49.7 zuwa naira triliyan 54.2 a sakamakon ƙaruwar kuɗin shiga da aka samu daga hukumomin tattara kuɗaɗen shiga. Sanarwar ta ƙarin kasafin kuɗin kenan na kunshe ne a cikin wata mabambantan wasiƙu da shugaban ƙasar ya aiki da su ga majalisar dattawa da ta wakilai a yau, wadda shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya karanta. Tinubu ya ce ƙarin ya samo asali ne daga ƙarin kuɗin shiga da aka samu daga hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta ƙasa, wadda ta samar da ƙarin naira triliyan 1 da biliyan 4, sai kuma hukumar kwastam wadda ta samar da ƙarin naira triliyan 1 da biliyan 8 da sauran wasu hukumomin tara kuɗaɗen shiga na gwamnati. A sakamakon sanarwar ƙarin kasafin kuɗin, tuni shugaban majalisar dattawa Sanata Akpabio ya aike da buƙatar shugaban ƙasa ga kwamitin kasafin kuɗi domin yin nazari a kai tare da ba da tabbacin cewar za su amince da kasafin ƙarshen watan da muke ciki na Fabrairu. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya tashi daga Abuja yau zuwa birnin Paris na ƙasar Faransa gabanin taron da zai halatta kenan a Addis Ababa, babban birnin ƙasar Habasha. Yayin da zai kasance a ƙasar Faransa, Tinubu zai gana da takwaransa na Faransa, shugaba Emmanuel Macron. Mai ba shugaban ƙasa shawara na musamman kan yaɗa labarai Bayo Onanuga shi ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a yau. A birnin Addis Ababa, shugaba Tinubu zai bi sauran shugabannin ƙasashen Afirka a zaman taron majalisar zattaswa karo na 46 da kuma zaman taro na 38 da shugabannin ƙasashen ƙungiyar AU, wanda aka shirya daga ranar 12 zuwa 16 ga watan Fabrairun 2025. Ita kuwa majalisar dokoki ta jihar Kano ta ce gwamnan jihar Kano na da ikon ƙara wa'adin aiki ga ma'aikata bayan shekaru 35 ko shekaru 60 na haihuwa. Sakataren yaɗa labarai na majalisar Kamaluddin Sani Shawai ne ya shaida hakan biyo bayan wata buƙata da aka shigar gaban majalisar mai ɗauke da kwanan wata 6 ga watan Janairun 2025 da wani lauya Usman Dan Abdallo ya rubuta. Shawai ya ci gaba da cewa wannan ba shine karan farko da aka yi wa ma'aikata ƙarin wa'adin aiki a Najeriya ba, yana mai buga misali da zamanin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya ƙara wa wasu manyan jami'ai wa'adi a lokacin mulkinsa. A cikin takardar da lauyan ya fitar, ya buƙaci gwamnan da ya martaba doka da oda ya janye ƙudurinsa na ƙara lokacin aiki da ya aiki wa majalisar. Baristan ya yi wa shugaban majalisar da 'yan majalisar matashiya bisa ƙara wa'adin aiki na shekaru 2 ga wasu daga cikin ma'aikata da suka hada da shugaban ma'aikata na jihar Kano da akawun majalisa da wasu daga cikin ma'aikatan shari'a, duk da dokar yin ritaya a shekara 35 ana aiki ko kuma shekaru 60 na haihuwa.
To yanzu kuma sai zauren majalisa, inda majalisar wakilai ta fara bincike kan zargin da ake yi cewa kamfanonin sadarwa sun haɗa lambobin shaidar ɗan ƙasa na TIN da kenan da layin SIM na masu amfani da waya ba tare da izinin su ba. Matakin ya biyo bayan wani ƙuduri na ɗan majalisa Patrick Omo da Farfesa Julius Ihonvbere suka ɗauki nauyi a zaman majalisar na ranar Laraba. Da yake gabatar da ƙudurin, ɗan majalisar wakilai Umo ya bayyana damuwarsa game da haɗarin da ke tattare da wannan alaƙa ba tare da izini ba, musamman yadda masu amfani da yanar gizo ke bi wajen aikata laifuka da kuma illar da ke tattare da cutar da halastattun masu lambobin shaidar ɗan ƙasa na NIN. Ya ƙara da cewa wannan al'ada ta saba wa dokar kare bayanai ta Najeriya ta 2023 da kuma dokar kariyar bayanai ta Najeriya NDPR ta 2019, wadda ke kare sirri da bayanan sirri na dukkanin 'yan Najeriya. Ita kuwa majalisar dattawa ta soke naɗin da aka yi ma wasu kwamishinonin hukumar zaɓe ta ƙasa guda uku, biyo bayan buƙatar da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya aiki da ita gaban majalisar bisa dogaro da sashi na 157 ɗaya cikin baka da kundin tsarin mulkin ƙasa na shekarar 1999 da ake wa gyaran fuska. Waɗanda matakin ya shafa, kamar yadda shugaban masu rinjaye na majalisar ya karanta a yau, sun haɗa da Dr. Nura Ali, kwamishinan zaɓe na jihar Sokoto, sai Huɗu Yunusa Ari, kwamishinan zaɓe na jihar Adamawa, da Farfesa Ikefuna Chijioke Ozuku daga jihar Abia. Tun a shekarar 2023 ne aka dakatar da su daga kan matsayinsu bisa zargin yin karan tsaye ga dokokin zaɓe da kuma yin maguɗi. Sashi na 157 ɗaya cikin baka na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da damar sauke duk wani jami'in gwamnati daga kan wani matsayi da aka samu da aikata ba daidai ba, matuƙar aka samu goyon bayan kaso 2 cikin 3 na majalisar dattawa. Wata babbar kotun jihar Akwa Ibom ta yanke wa Farfesa Ignatius Uduk na jam'iyyar Oyo hukuncin zaman gidan gyaran hali na tsawon shekaru 3 saboda samunsa da laifin yin magudi a zaɓen shekarar 2019. Farfesa Uduk ya kasance baturen zaɓe na mazaɓar Essien Idim a zaɓen da aka yi cikin watan Maris ɗin 2019. An gurfanar da shi a gaban kotu bisa zarginsa da aikata laifuka guda uku waɗanda suka shafi sanar da sakamakon zaɓe na ƙarya da wallafa sakamakon zaɓen ƙarya tare da yin ƙarya wajen sanar da sakamakon zaɓen. Mai shari'a Bessie Ngang ya wanke shi daga tuhuma guda ɗaya da ake yi masa, sa'annan kuma ya yanke masa hukuncin shekaru 3 akan kowane laifi wanda suka kasance guda biyu da aka same shi da aikatawa. Kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP ya amince da Udo Okoye a matsayin sahihin sakataren jam'iyyar na ƙasa. Sun buƙaci kwamitin gudanarwa na jam'iyyar na ƙasa da su gaggauta rantsar da shi a matsayin babban sakataren jam'iyyar na ƙasa. An ɗauki matakin ne a wani taron gaggawa da aka yi a otal ɗin Transcorp Hilton da ke Abuja a safiyar yau Laraba kan rikicin da ya dabaibaye jam'iyyar. Taron ya samu halartar shugaban kwamitin amintattu Sanata Adpopoulos Wabara da sakataren kwamitin Sanata Ahmed Makarfi. Ita kuwa jam'iyyar NNPP ta zaɓi Dr. Agbo Mejo a matsayin sabon shugabanta na ƙasa a wani babban taro da ta gudanar da safiyar yau Laraba. Sai dai wasu fitattun 'yan jam'iyyar da suka hada da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba su halarci taron ba. Taron, wanda ya gudana da ƙarfe 9 na daren ranar Talata zuwa ƙarfe 4 na safiyar yau, an gudanar da zaɓen wasu manyan jami'an jam'iyyar da dama kenan. Sai dai taron ya samu halartar mambobin kwamitin amintattu na jam'iyyar da kwamitin ayyuka na ƙasa da dukkanin zababbun shugabannin jam'iyyar na ƙasa baki ɗaya. Taron dai ya biyo bayan hukuncin da babbar kotun jihar Abia ta yanke kenan a ranar 1 ga watan Nuwambar 2024, wadda ta umarci kwamitin amintattu na jam'iyyar NNPP ƙarƙashin jagorancin wanda ya kafa jam'iyyar Dr. Boniface Aniobam da suka hake fasalin jam'iyyar tun daga matakin gundumomi har zuwa matakinta na ƙasa.
Tsaffin 'yan majalisar zartaswa na jihar Kaduna wanda suka yi aiki tsakanin shekarar 2015 zuwa 2023 sun musanta zargin aikata laifin cin hanci da ake masu, wanda suka bayyana a matsayin wata gullalliya irin ta siyasa da gwamnatin Uba Sani ta shirya masu. A wata sanarwa da suka fitar, sun yi fatali da rahoton majalisar dokokin jihar ta fitar, wanda ya yi kirarin cewa an batar da naira biliyan 423 a ƙarƙashin gwamnatin tsohon gwamnan jihar Nasir El Rufa'i. Rahoton majalisar wanda suka fitar a watan Yunin bara ya karaɗe shafukan sada zumunta da wasu kafofin yada labarai wanda suka fitar da shi a matsayin labaransu. Sun bayyana zarge-zargen a matsayin wanda ba su da wata hujja. Yar gwagwarmayar siyasan nan kuma to a wani ci gaban kuma, yar gwagwarmayar siyasan nan kuma yar asalin jihar Kano, Hajiya Naja'atu Muhammad, ta mayar da martani ga mai baiwa shugaban kasa shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu, inda ta kalubalance shi da ya maka ta a kotu, inda idan ya so kenan, kuma a shirye take da fuskance shi a gaban kotun. Ya siyasar ta tabbatar da cewa bata janye kalaman da tewar Ribadu ba. Ta kara da cewar kawai ta lalata abin da mai ba shugaban kasa shawara kan harkokin tsaro ya ce a shekarun da suka gabata game da cin hanci da rashawa da shugaba Bola Tinubu a lokacin da yake gwamnan jihar Lagos. Mai baiwa shugaban kasa shawara kan harkokin tsaron, ta bakin lauyansa Dr. Ahmad Raji San, a baya-bayan nan ya buƙaci Naja'atu ta nemi afuwarsu tare da janyewa daga wani faifan bidiyo na TikTok da ya bayyana a matsayin mugunta. A cikin faifan bidiyon, Naja'atu ta zargi Ribadu da yin aiki a gwamnatin shugaba Tinubu, duk da cewa a baya ya soke shi a matsayin ɗan siyasa mafi cin hanci da rashawa a lokacin da yake shugaban hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa, EFCC. Ɗaya daga cikin ministocin da suka yi aiki a zamanin mulkin farar hula na tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Adebayo Shitu, ya koka da yanayin tsadar rayuwa da ake ciki a ƙasar nan, inda ya yi bayanin yadda wata mata ta kira shi a waya har sau 30 tana neman ya taimaka mata da naira 3,000. Tsohon ministan sadarwar ya bayyana hakan ne ta cikin wani shiri na gidan talabijin na AIT. Ya ce talauci ya zama wani babban makami a ƙasar nan, ta yadda 'yan siyasa ke amfani da shi domin jama'a su dangwala musu ƙuri'a, inda suka fi mayar da hankalinsu akan abin da 'yan siyasar za su ba su a maimakon yin abin da ya kamata. Ya ce yanzu haka baya da kuɗi, kasancewar bai saci kuɗin gwamnati ba a lokacin da yake da matsayin minista. Shi kuwa ministan tsaro Muhammadu Badaru Abubakar ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na ci gaba da yi wa jami'an tsaro ƙaimi tare da matsin lamba a wani mataki na kawo ƙarshen rashin tsaro a ƙasar nan. Badar ya bayyana hakan ne a wata hira da ya yi da kafar sashen Hausa kenan na BBC.
Wanda ya siya wata mota ne da gwamnati scrapped na motar a hannun wani kamfani, gwanjo da gwamnati ce masa na wannan mota, sai kawai ga takarda an ce da mota, amma ya sanar da mu mu rubuta wa gwamnati cewa ga yadda aka yi mallaki wannan mota. So da haka muka rubuta wa ofishin sakatare.
To sai mana abuwa dangane da wannan kutse da muka samu. Sai dai Badarin ya ce shugaban kasa da hafsoshin tsaro da mai ba shugaban kasa shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu kenan da ministan tsaro sun yi wani taro na musamman a baya-bayan nan da aka yi nazari akan matsalar rashin tsaro da ta gici ta cinyewa. Game da batun ƙasar gumin dan bindigan nan Bello Turji kuwa, Badar ya ce har yanzu ba a kama shi ba, amma nan ba da jimawa ba zai fada komar su.
Babu ansa, babu biyan kuɗi, don haka muka garza gaban ita wannan kotu muke neman.
To sai a yi mana aikin abuwa, inda za mu je ga labaranmu na gaba. Dan gwagwarmayar nan mai rajin kare haƙƙin ɗan adam Deji Adeyanju ya zargi mai magana da yawun rundunar 'yan sanda ta ƙasa Mayuwa Adeboji da wuce makaɗi da rawa ta hanyar sawa ana tsare mutanen da suka soki ayyukan rundunar 'yan sanda ta ƙasa. Adeyanju ya yi zargin cewa Adeboji ya koma yin barazana ta tsoratar da jama'a a maimakon kulla kyakkyawar alaƙa tsakanin rundunar da jama'a. Don gwagwarmayar ya bayyana hakan ne ta cikin wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta a yau.
Zalika ya yi zargin cewa kakakin 'yan sanda ya ba da umarnin kama wani wanda tawagar lauyoyinsa ke karewa saboda wani rubutu da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta dangane da yin garkuwa da matar tsohon mataimakin sifetan 'yan sanda na ƙasa Hakim Odumosu, wanda aka sace a gidanta da ke yankin Arepo a jihar Ogun a ranar 16 ga watan Janairu. Jami'an rundunar 'yan sandan jihar Bauchi sun cafke wasu mutane shida da aka samu da hannu wajen aikata laifukan lalata kayayyakin gwamnati tare da kuma cin zarafin jinsi. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar, Ahmad Muhammad Wakil, shi ne ya tabbatar da hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Talata. Ya ƙara da cewa a ranar 25 ga Disambar 2024 jami'an 'yan sanda da ke sintiri sun cafke Hamza Muhammad mai shekaru 20 da Mustapha Sa'idu mai shekaru 22, 'yan jihar Bauchi, bisa zargin satar tayoyin mota da siminti. Wani bincike da aka gudanar ya nuna cewa mutanen tare da Aliyu Musa sun lalata kayan wutan lantarki na kamfanin lantarki na Jos a ranar 14 ga watan Janairun 2025. An naɗa Alhaji Muhammad Sani Ahmadu Ribadu, ɗan uwa ga mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu, a matsayin sarkin sabuwar masarautar Fufore a can jihar Adamawa. Gwamna Ahmadu Fintiri, wanda ya miƙa sanarwar mulki ga sabon sarkin, ya ce kafa masarautun guda biyu wanda ya biyo bayan aniyar gwamnati na magance rikice-rikice da ƙarfafa gudanar da harkokin ƙananan hukumomi da kuma zurfafa dimokuraɗiyya. Wannan ya bayyana fatansa na ganin cewa kafa masarautar Fufore zai samar da haɗin kai ga al'umma da samar da tsarin gudanar da mulki wanda yake ga wuraren da ba a baya ke da wahalar shiga. A jawabinsa na karɓar sarautar, sarkin ya bayyana godiyarsa ga gwamna Fintiri, inda ya yi alkawarin yi wa al'ummarsa hidima tare da yi wa kowa adalci ba tare da tsoro ko sarrai ba. Al'ummar yankin Obeke da ke karamar hukumar Ijaw ta Kudu a can jihar Bayelsa sun shiga tashin hankali a ranar Litinin din da ta gabata bayan da wata mata mai suna Madam Stella ta danna 'yarta Rachel mai shekaru 6 a duniya a cikin wani kogi, wanda ya zamo sanadiyar ajalinta. Lamarin wanda ya jefa mazauna garin cikin firgici. Rahotanni sun ce al'amarin ya faru ne bayan da Rachel ta bijirewa gargaɗin da mahaifiyarta ta mata na yin wanka a kogin. An dai zargi cin an zargi ta kenan cikin fushi kama hannun yarta ta kuma jefa ta a cikin kogin har karo biyu, wanda daga mutuwar yarta ta. Lokacin da 'yan anguwar suka fusata suka fuskanci Stella, ta yi ikirarin aikata laifin, inda ta ce ba ta yi tsammanin hakan zai janyo mutuwar 'yar tata ba.